Masu saurare dai kada ku sha'afa, shirin fassarar mafarki ne ke ci da zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa akan mita 95.5 da ke nan birnin jihar Sokoto. Shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da amsa mana dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su. Kuma masu saurare za ku iya turo muna tambayoyinku ta 07063606692, ma'ana 07063606692. Da fatar za a kiyaye a cika ƙa'idodi da sharuɗa, kuma saƙo ne za a turo kawai banda kira. Malam, tambayar mu ta farko na cewa, Assalam malam, ina jin daɗin wannan shiri. Sunana Ibrahim IBB daga Gwiwa Locust. Malam, tambaya shine na yi mafarkin wuta, malam, to miye ma'anar wannan mafarkin nawa? Malam, ka je tambayar Malam Ibrahim IBB.
To ya mafalkin wuta ba a san ya ya ga wutar ba, kamawa ta yi ga jiki ne ta kama gani yayi an hasa ta, ko kuma a wani wuri ya gane ta. Ba mu san
Ma'ana dai malam ana buƙatar ƙarin bayani. To idan kana tare da mu sai ka ƙara turo sako da cikakken bayanin da malam yake buƙata. Malam, bari mu je ga tambayar mu ta gaba da ke cewa, Salam 95.5, ina ma malam barka da shigowa. Sunana Abubakar Abdullahi daga Dawakin Kudu, jihar Kano. Ina da aure da yara kuma ɗan kasuwa ne ni. Na yi mafarkin abokin kasuwancin mu ya sami rashin lafiya ta farfaɗiya. An kai shi asibiti, dukkanmu mun taru muna kuka sai na farka. Da Allah malam, menene fassarar wannan mafarkin? Ku tashi lafiya. Malam, ka ji tambayar da ta fito daga jihar Kano.
To wannan tambaya yana nuna shi wannan abokin nasu da suka gani ya rashin lafiya farfadiya ta same shi yana cin riba ne.
Na'am.
Domin Allah maɗaukin sarki a cikin wata aya, Allah maɗaukin sarki yana cewa allazina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas.
Na'am.
Waɗanda suke cin riba idan an ka busa ƙaho za su tashi cikin kabarbarar su kamar wada masu farfadiya suke yi, haka za su tashi daga washe shedannun aljannu in sun shahi mutum zai faɗi yana sabbatu.
Na'am.
To kamar irin wannan farfadiyar ce. To shine sai malaman tabiyar ru'ya suka ce in an ka ga mutum ya haukace, to a dai ga haukan nan ta Allah ce, sai a ce samun dukiya ne gare shi. In kuma mamaci ne sai a ce samun aljanna ne. Amma in an gane da farfadiya shi ko cin riba ne.
Subhanallah. Malam, bari mu je ga tambayar mu ta gaba da ke cewa, salam, Allah ya taimaki malam, na yi mafarkin ina rungume da Qur'ani ina karatun Fatiha da Suratul Baqara. Ni ba matar aure bace, na yi shi lokacin subahin. Sako daga Rashida daga Shuni. Malam, ka je tambayar malama Rashida.
To sura biyu ta gani tana karatu lokaci guda kuma kowace ma'anarta daban mustaqillin.
Na'am.
Akwai ta farko dai Suratul Fatiha biyan buƙata ne ga mutum ko kuma mara lafiya samun lafiya ne, kamar wadda su malamai suka ambace ta a shafiya, wato mai warkarwa.
Na'am.
Domin sahabbai sun yi amfani da ita wajen ruƙiya ga wani mara lafiya kuma ya samu sauƙi, wani basarake.
Na'am.
To ita kuma Suratul Baqara yana nuna tsawon rai ga mutum, sai dai alkali ɗai abba ason ya mafalki yana karatun Suratul Baqara domin shi ajali ne gare shi.
Na'am.
Domin ta kumshi hukunci dubu, umarni dubu, hani dubu, wanda yake shi a ƙarshen hukunci yana nuna shi alkali idan ya mafalki yana karatunta to ajali ne yayi kenan.
Na'am. To malam, muna godiya, bar mu je ga tambayar mu ta gaba. Malam, mai wannan tambayar cewa ke, salam, suna na Umar masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Tsihi. Ina da sana'a bani da aure, na yi mafarkin ina kuka. Ku tashi lafiya. Malam, ka je tambayar Malam Umar.
To shi dai mafalkin kuka in dai ba a ga an haɗe ƙasa ana ɗiba ƙasa ana zuba ma jiki ana kece tuwahi ba.
Na'am.
To samun farin ciki ne, samun alheri ne, domin shi wancan na faɗuwa a ɗibi ƙasa ana zuba ma jiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da gare shi. Idan mutum ya mafalki ne shi ko zowan musiba ce, amma kuka ɗaya mutum yana yin kuka haka ya nuna farin ciki ne, kamar wadda yake canza ka'ida wadda mun baro ta baya, wadda ake cewa a ru'ya bididdi wa ziyada, wato fassarar mafalki da kishiya abu da ƙari. Misali, in mutum mafalki yana kuka sai a ce farin ciki na zai yi. In mafalki yana dariya sai a ce kuka ne zai yi. Amma in an ka samu ziyada, misali ga ka kana kuka kuma sai ka hwaɗe ƙasa kana birkiɗa, sai sun ka ce ba shi da kyau.
Subhanallah.
Malam, tambaya ta gaba na cewa salam malam, sunana Yusuf daga Sabon Birni. Na yi mafarkin shanu masu yawa suna wucewa ina kallon su sai na farka. Ni magidanci ne kuma ina sana'a. Malam, ka ji tambayar Malam Ibrahim.
To, su shanu suna da bambanci guda uku.
Na'am.
Na farko, in an ka ga shanu mata ne ko maza, shi maraƙi babba ya nuna wani mai mulki ne.
Na'am.
Su kuma shanu waɗanda suke mata ne, to sun nuna su kuma shekaru ne.
Na'am.
Wani lokaci suna nuna samun arziki ne da yalwa cikin tsawon cikin shekarun idan an ka lissafa shanu an san yawansu.
Na'am.
Don haka shi in ya fahimci ya ga shanu kawai masu yawa kuma bai gane su da wani abu na kyama ba, misali bai gane su ramammi ba, to ya nuna cewa zai samu arziki ga wannan shekarar. Domin su shanu kawai da nice kashi uku ne, maza ko mata, sannan kuma kala su ana amfani da ita.
Na'am.
Jajjaye ba su da kyau ga ƙa'ida ta malaman fassarar mafalki, an hi son farare. Sa'an nan kuma akwai shanuwa wadda take shanuwar Banu Isra'ila ce, wadda ita ce Allah Maɗaukin Sarki ya umarci Annabi Musa. Allah yana cewa inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, wato wani mutum ne aka kashe wanda yake mai kuɗi ne, yana da kuɗi sosai amma ba shi da ɗa. Sai wanda ke gadon shi sai ya ga ya daɗe bai mutu ba, sai ta ya kashe shi da kanshi. Da ya kashe shi sai ya ɗauko shi sai ya kai shi can wani wuri don a ɓadda ma mutane hankalin wa ya kashe shi.
Na'am.
To shi na sai Allah maɗaukin sarki cikin Suratul Baqara yana cewa wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wato ku bani Isra'ila, a ku tuna lokacin da kun ka kashe wata rayuwa, shine Amil, shi wannan ba Yahudin wanda sun ka kashe, sai kun kai tunkuɗe ɗaya ga kashe shi, kowa ya ce ba shi bane. To Allah maɗaukin sarki sai ya bayyana to wannan shanuwar kalar ta daban take, jikinta ɗorowa ne. To idan an kai mafalkinta shi ga musulmi wanda yake mumini ne, to samun kuɗi ne masu yawa.
Na'am.
Amma gaba Yahude tonon asiri ne, domin a lokacin da an ka Allah ya umarce su ya sifanta musu wannan shanuwa, shi wanda adda ita asali marayi ne.
Na'am.
Wanda yake uwa ta ɗaya take da rai, uba ne ya rasu. Lokacin da ya kai ƙarhi ne mata hidimomi, sai ta ce ɗauki wannan shanuwa ya je ya sai suwa ya samu ya yi jalli don ya taimake ta kuma ya samu shi aure.
Na'am.
To lokacin da ya tafi da ita sai mala'ika Jibril ya zo ya taya wannan shanuwa, amma ta faɗa mai ya sai shi ta dinari 20.
Na'am.
Da ta faɗa mai sai shi ta dinari 20, sai shi da ya tafi sai Jibril ya ce nawa shanuwa da sifa mai kyau.
Na'am.
Sai ɗaya ya ce mahiyata ta ce in sai suwa dinari 20, sai ce to na sayi dinari 25 amma kakka zo ka faɗa mata. Sai shi yaron ya ce a bari ya zo ya faɗa ma uwar tashi.
Na'am.
Da ya to ya ce ke ce a sai suwa 20 amma an ce an sayi dinari 25. To sai ta ce ka tai ka amsa kuɗin. Da ya taho sai Jibril ya koma ce mai na sayi 30 amma kada ka zo ka faɗa mata.
Na'am.
Sai ɗaya ya ce a'a sai ya zo ya faɗa ma uwar. To shi na da ya koma ya faɗa ma uwar, sai ta ce kai wani mutum ne kai ma wanga ta yi haka. Sai ta ce ga alama ga wanda ya faɗa mata shi, ta ce ga alama mutumin kirki ne, to abinda za a yi ka zo ka ce mai shin yanzu ya ya kamata a yi da shanuwar.
Na'am.
Sai ɗaya ya zo ya faɗa mai ce to zan baka shawara kakka sai shi ta yanzu ka tafi ka kai ta ka aje, za a biɗe ta da kuɗi masu tsada.
Na'am.
Sai da Jibril ya faɗa mai haka sai ya maishe ta. To lokacin da Ubangiji ya ce inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, da sun samu kowace irin shanuwa sun yanka shi kenan sai a faɗa musu inda za su ɗiba sashen jikin shanuwar, sai a bugi wannan mamacin ya tashi, sai ya zamanto ya haɗi wanda ya kashe shi domin a raba gardamar.
Na'am.
To sai sun ka kama tambaya, sun ka matsa tambaya, sai Ubangiji ya ta sifanta musu shanuwar can ta shi wannan yaron.
Na'am.
To ai shi na can ƙarshe ma sai Ubangiji ya ce fa zabahuha wa ma kadu yaf'alun. Sun kan yanke shanu ya ce amma kaɗan ababu su kasa aikatawa.
Na'am.
Sai malamai suka ce kaɗan babu su kasa aikatawa don tsadatta. Wasu malamai suka ce a kaɗan babu su kasa aikatawa don gudun ka asirinsu ya tono.
Na'am.
To wannan ya nuna ita shanuwa mai kalar ɗoruwa in an yi mafalkinta samun dukiya ta mai yawa ga musulmi.
In ba Yahuda ya mafalkinta, shi ko tonon asiri na zuwa gare shi.
Subhanallah. To madalla malam, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwar taka. Ana ci gaba da kasancewa ne da shirin fassarar mafarki, shirin da ke zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa akan mita 95.5 da ke nan birnin jihar Sokoto. Shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a kawo muku, kuma na kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da an samu na tambayoyin da muke ɗauke da su. Malam, bar mu je ga tambaya ɗaya biyu, kasancewar lokaci na ɗaga mana hannu, amma kafin nan bari in ƙara sanar da masu rare lambar da za su iya turo muna saƙon karta kwana: 07063606692. Da fatar za a kiyaye kuma a cika ƙa'idodin da malam ya sharɗanta kafin turo saƙo. Malam, saƙo na gaba na cewa, "Salam 95.5, sunana Ibrahim daga Mabera. Malam, dan Allah ina son a fassara min wannan mafarkin. Na yi mafarkin na kashe wani mutum, 'yan sanda suna nema na, ban da aure. Ina sana'ar sayar da atamfa da shadda. Ku tashi lafiya." Malam, kaji saƙon Ibrahim daga Mabera.
Wanda ya mafalkin ya kashe mutum, akwai abin da za a lura da shi. Idan mutum yana cikin tsananin damuwa ko kuma yana cikin wani tashin hankali, to zai samu kwanciyar hankali, zai samu natsuwa, domin Allah Madaukakin Sarki a game da sha'anin Annabi Musa da ya kashe wani Baƙibɗe, wanda daga baya Annabi Musa ya yi hijira da ƙasar Masar ya tafi zuwa Madayan. Allah Madaukakin Sarki a cikin Alkur'ani yana cewa, "Wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi." Ka kashe rayuwa kai Annabi Musa alaihi salam, sai Allah Madaukakin Sarki ya ce, "Fanajjaynaka min al-ghammi," sai muka ƙarshe ka daga baƙin ciki na wannan damuwar, domin Fir'auna ya baza masu biɗa, wato 'yan sandan shi, su zo su kamo Annabi Musa alaihi salam, sai Annabi Musa ya bar garin. To shi na sai su malaman tabi'in ru'ya suka ce a idan mutum yana cikin halin tashin hankali kan wani abu da ya faru gare shi, ko kuma yana cikin wata damuwa, sai mafalkin gashi ya kashe wani mutum, to yana nuna cewa zai hita da cikin wannan damuwar, domin wagga ayar da Allah Madaukakin Sarki ya yi magana da Annabi Musa cewa ya kashe rai, amma an ƙarshe shi daga wannan baƙin ciki da damuwa. Allah Maɗaukin Sarki mai mahita ga shi Fir'aunu.
Na'am, to madalla. Malam, tambayar da zamu rufe shirin da ita tana cewa, "Assalam malam, na yi mafarkin ina shan 'ya'yan itacen gwaiba. Na gode, ku tashi lafiya." Malam, ka je wannan tambayar da yake ba suna.
Eh, to shi mafarkin shan 'ya'yan itace ko waɗanne iri ne masu dai zaƙi, samun arziki ne, samun kuɗi ne.
Na'am. To madalla, masu rari dai duka duka a nan lokaci ya mana halin nasa, sai ku tarbe mu a mako mai zuwa domin jin mu ɗauki da ci gaban wannan shirin na fasarar mafarki a musulunci. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da shirin ya zo muku, sai kuma bawan Allah da ke ɗauka nauyin kawo muku wannan shirin, da ma malamin da muke kasancewa da shi, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da kake samun damar shigowa a cikin shirin. Sunana Abubakar M Sadiq marubuci da ke jagoranta shirin nake cewa a cigaba da kasancewa tare da gidan rediyon Garkuwa FM. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.